Da aka yi magana akan shi ƙarya. To ƙaryan kuma ya kasance ko da ta kiran waya ne kuma akan mutum, kamar sallar irin daren ne kuma sai mutum aka kira shi a waya kuma.
Ko da ita ce, ko da ita ce. Saboda ai ta shiga cikin ajin kazib ɗin ita ma. Shi yasa waɗannan ai kamar su kazib, su giba, su namima, a istilahin malaman akhlaq ana ce masu cututtuka ne na harshe. Da yake cututtuka sun kasu kashi biyu, akwai na gangan jiki, akwai kuma na baɗini, wato ma'ana kamar abin da ya shafi gaɓuɓɓa wanda suke na baɗini haka. To, kazib, giba, namima duk suna cikin waɗannan cututtuka na harshe, amma na baɗini.
Cututtuka na harshe.
Kuma ma'al asaf mutanenmu da yawa ba a damu da wannan janibin ba haka da makamantansu. Kuma waɗannan abubuwa ɗin, kamar yadda na ba da wannan misali da hadisi da aka samu daga Imam Sadiq alaihi salatu wassalam, waɗannan munanan ayyuka da yawa su sukan dabaibaye bayi daga aikata ayyukan da'a, ko kuma su suke hana samun istiƙama da sabat a ayyuka na ibadodi. So da yawa za ka ga mutum ya saba aikata ayyuka, waɗansu ayyuka na ibadodi da yana yi amma yanzu bai iya yi. To waɗannan abubuwan da muke ganin su kamar ba komi ba, su suke zama illa da suke haifar mana da waɗannan yanayin da akan kasance haka.
To masu kallon mu, malamin mu yana ta koro mana bayani kan illan ƙarya. Kuma shi ƙarya zai iya cewa ya zama ruwan dare a cikin mu, don saboda yawancin mu suna ƙarya. Kuma dai ga ma dai ƙaryan nan dai da ya zama ruwan dare na wannan waya da za a kira ka ka ce baka san da kake ba.
Sosai fa.
Masu kallon mu, kamar da dai muka saba a cikin wannan fili namu, muna ɗan yin program kuma muna zuwa mu ɗan shaƙata, don haka a ɗan saurare mu, bari mu je mu ɗan shaƙata.